Barkanmu da arzikin sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na fatawoyin addinin musulunci. Kamar yadda aka sani, shirin fatawoyin addinin musulunci shiri ne wanda yake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mai watsa shirye-shiryensa a kan megahertz 95.5 a kowace ranar Lahadi da misalin ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12. Kuma a cikin wannan shiri na fatawoyin addinin musulunci muna kasancewa ne da Dr. Jabir Sani Mai Hula, wanda shi ne malamin da yake amsa mana fatoyin da kuke turo mana. Yau muna ɗan fuskantar matsala ta na'ura, akwai yiwuwar kila idan mun ɗan taɓa shirin in ba mu samu yadda muke buƙata ba mu canza daga wannan studio zuwa wani studio na gaba, to sai a yi mana afuwa idan hakan ta kasance. Dokta, na maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dokta, akwai mai tambaya na farko da yake cewa wani bawan Allah ne mai addini yake son wata da aure, sai dai kuma ya sanar da ita cewa ba shi da halin yin auren nan kusa. Ba shi da halin yin auren nan kusa. Hasali ma ba takamaiman lokacin yin auren, sai dai abin da Allah ya yi. Kusan kullum suna waya kuma suna chatting. Don Allah yana son malam ya ba su shawara akan wannan lamari, kuma ya halaccin wannan wayar da chatting da suke yi. Allah ya sa an fahimci tambayar shi kamar yadda ya ce.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A irin wannan yanayin kamata yayi a daina alaƙa ɗin ta waya da chatting bayan an fahimci juna.
Na'am.
Cewa to tunda fa babu magana aure gabana a nan kusa, to kamata yayi a ɗage ma juna ƙafa. Domin ci gaba da irin wannan waya da chatting yana iya haifar da abin da ba shi ake so ba.
Haka.
Don haka in duk wata alaƙa wadda ba ga aure za ta kaiwa ba nan take, kamata yayi a dakatar da ita, a tsaida ita.
Haka.
Irin wannan yakan yi wahala domin an daɗe ana yi, an daɗe tare, an daɗe, kila ita tana da hope, an sa mata hope cewa za a yi. Wata idan mace aka sa mata hope ko an ce mata ba nan kusa ba, za ta iya cewa to in dai shekara 2, 3 ina jira, in sai shekara kaza zan iya jira. Wanda kuma kafin shekara kaza ɗin nan komai yana iya shiga yanayi ko wani iri yana iya canzawa. Don haka dai shawara shine a yi ƙoƙarin dakatar da irin wannan alaƙar gwargwadon yadda za a fahimta juna. Wallahu ta'ala a'lam.
To madalla, dokta, wanda ya ce bayan da dogo addu'a da kuma fata Allah ya ƙara maka kyakkyawar rayuwa da tsawon rai da ihlasi, ya ce wani lokaci ne mafi dacewa da a yi zikirin safe da yamma? Saboda ya ga suna yi bayan fitowa alfijirin kafin sallar asuba, na yammaci kuma sai bayan sallar magariba.
Daga lokacin da alfijir ya keto, lokacin asuba ta shigo, lokacin yin azkarus sabahi ya shigo, amma dai mafi yawa an al'adanci yi bayan sallar asuba. Yi bayan sallar asuba ya fi, na ɗaya kenan. Na biyu, daga lokacin da rana ta karkata, masa ya shigo, shi ma ana iya yi daga wannan lokaci, amma dai saboda wasu azkar da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa karanta bayan magariba, su karanta azkar ɗin duka bayan magariba ya fi. Wallahu ta'ala a'lam.
To madalla, me makomar addu'ar wanda bai gudun aikata wasu miyagun laifuka?
Kuma karanta ba fahimta ba.
Me makomar addu'a ko matsayin addu'ar wanda bai gudun aikata wasu miyagun laifuka?
Rashin gudun aikata miyagun laifuka shi kanshi laifi ne. Ya kamata mutum yana jin tsoron Allah lokacin da yake aikata laifi. Mai aikata laifi na jin tsoron Allah, yana jin tsoron haɗuwa da Allah, ya fi wanda shi baya jin tsoron aikatawa. Shi irin gaba gaɗi yake yi da Allah, shi bai damu ba, komai yana yi. Allah yana so ko da ka saba mai ya kasance akwai tsoro ne a cikin zuciyarka, kana jin tsoron ku haɗu ya yi ma uquba. Don haka wannan shi ke sa a yi nadama, a yi da na sani, a yi istighfari, a tuba, a daina. Idan mutum yana yin laifi yana jin tsoron laifin, ya san laifi ne, to lokacin yake samun damuwa ya daina. Wannan shi ke sa malamai suke magana game da bid'a, illarta da muninta. Mutum yana yin ta yana tsammanin lada zai samu, don haka ba za a samu nadama da na sani da tuba ba. Don haka kasancewa mutum baya gudun ya aikata saɓo, kasancewa mutum baya gudun ya aikata laifi ga Allah, shi ma wannan laifi ne, shi ma wannan saɓo ne, balma shi ne babban laifi, shi ne babban saɓo. Domin yana fito na fito da Allah, ko kuma yana nuna cewa babu tsoron Allah. Tsoron Allah shi ne ka ya hana ka yin saɓon shi, ko kuma in ka yi ka ji tsoron ka tabbata abin da ka yi laifi ne, ka shiga damuwa, ka yi da na sani, ka yi nadama, ya sa ka koma ga Allah, ka nemi istighfari.
To amma cewa me makoma addu'a shi ba mai iya faɗin makoma addu'a. Tsakanin bawa da Allah ba a shiga tsawa da Ubangiji. Kaka ga yayi yana aikata sabo, kila ma ba shi ya ce maka baya gudu ba, kai kaga kawai baya gudun aikata sabo, ka faɗi mai wannan fassara. Da haka ka ce ai Allah ba zai mai kaza ba, ba zai karɓa mai kaza ba, ba a wa Allah haka. Allah kowa bawa ne ne, kuma yadda yake kallon bayi ne daban yadda kai da ni muke kallo. Kila wannan da ka aikata wannan in kai adda dama zaka hana mai numfashi, sai kaga Allah ya ki hana mai numfashi, ga yana ta jan numfashi ne. Mutum ya zo ya ce babu Allah, Allah kaza ne, wani ya ce ma gaba ɗaya babu Allah, akwai wanda suka rubuta littafi Allah ya mutu in akwai shi. To amma duk da haka nan su yi numfashi su kai su kawo cikin nashi. Haka shi alhalimu ne, ba irin ka ba ne da ko kai aka gaya mata bugun magana bugu zaka kai nan take, ko mataki zaka ɗauka nan take, ko kuma in zaka yi faɗa da sunan Allah tunda an gaya mai kaza ga abin da zaka ɗauka nan take. Shi Allah alhalimu ne, mai tsananin haƙuri ne, mai tsananin ilimi ne, mai tsananin hikima ne, ya san aƙibar lamari. In mutum ya faɗi magana yanzu ko ya aikata aiki yanzu, Allah ya san makoma ta ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne, ko da mugun aiki ne ya aikata zai ɗan aljanna ne, Allah ya sani, Allah ya san zai tuba gaba. Da haka ba a wa Allah shi shige a ce me makoma addu'a ta inda Allah, a Allah ɗaya san makoma wannan, shi ke iya ɗaukar makoma bayi da kuma makoma ayyukansu. Allah zai iya ansa ibada ko addu'a wanda kake gani in kai ne ba za ka ansa tashi ba, ya ki ansa wanda kake gani ya cincinta ansa tashi. Zaka in aka zo game da alaƙar bawa da Allah, ladabi ake, tawazu'u ake, kowa ta kai ne yake yi, yana tsammanin Allah ya karɓa, bainal khawfi war raja kowa yake. Zaka tunda ni bainal khawfi war raja nake tau addu'a, nake tau ibada, to taka addu'a da taka ibada ba ni kakawa ba, ba ni aka ce kawa ba, wanda za kawa tsakaninka da shi, ban iya shishigi in ci ga yadda zai yi maka. Don shi duk malamin duniya baya gaya ma an karɓi aiki ko ba a karɓi aiki ba, amma yana gaya maka aiki yayi ko bai yi ba. Yanzu in ka ce ma malami na zo na yi sallah amma sai da na gama sallah ni mance ban yi alwala ba, akwai sallah ta ko babu sallah? Zai ce babu sallar ka, don ba a sallah sai da alwala, abin da ya sani na fiqihu. Sai ka zo ka ce mai to na yi sallah da alwala, akwai sallah ta? Ya ce akwai sallar ka. An karɓi sallah ta? Ya ce ban sani ba. Magana karɓa ta fi ƙarfin malami, magana tsakanin bawa da Allah ta fi ƙarfin wani wanda ke da ilimi. Wanda ke da ilimi na fiqihu da sani da hadisai da waye, abin da zai sani ta cika sharuɗan da an ka gindaya a yi, to an karɓa ba a karɓa ba, wannan ilimi ya keɓanta ga Allah. Hikimomi ne shi da ilimi ne shi ke sa ya san wanda ya karɓa da wanda bai karɓa ba, bai buɗa ma bayi ne dama su san wannan ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Dokta, kila wanda ya rubuto wannan tambayar ya yi la'akari ko ya gina ta bisa ga hadisin da ya zo na magana wanda matsamu haramu mashrabu haramu har dai zuwa ƙarshe. Fa anna yastajabu lahu.
Tayyib. Umuman ana cewa wanda yayi kaza, wanda yayi kaza, Allah ba zai karɓa mai ba, amma ba a yin shi khususan. Misali ba a keɓance wani da shi. Ana ce wanda yake cin haramun, yake shan haramun, tufafi ne haramun, komi haramun, annabi ya ce ta yaya za a karɓa ma wannan? Amma ba in ka ga wani da ake ce ma mudi yayi haka, baka cewa ta yaya za a karɓa ma mudi?
Haka.
Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam shi da yafi kowa ilimi, yafi kowa sani, yafi kowa tsoron Allah, yafi kowa kusanci ga Allah, shi Allah ya aiko. Mutane suka zo yaƙin Uhudu, mushrikai waɗanda ka bautar gunki, dutse da itace, suka yi wa annabin Allah rotsi, suka fashe mai haƙura. Sai annabi sai ce kaifa yuflihu qaumun, ya mutane za su samu nasara waɗanda suka fashe kan annabinsu, suka sauka san mai haƙura. Sai Allah ya saukar da laisa laka min al-amri shay'un, wannan ba naka ba ne, ba kai ka deciding wanda zai samu nasara wanda bai, wannan abu ne wanda Allah ya keɓance da su. Kuma sai Allah ya sa dukkanin suka samu nasara, mafi yawan su wanda suka shirya abubuwan duk suka zo suka musulunta suka taimake shi, su Khalid bin Walid ne da sauransu. Ya kasance yana yabon su, yana musu addu'a, yana jinjina musu. Da yana in ya ɗauko yayi sai ya dinga musu la'anta su, yana Allah ya ce a'a wannan ba naka ba ne, wannan naune bayina ne su ma yadda ni ga dama haka nake yi da su. Kuma sai Allah ya nuna hikima ta sai ya canza suka musulunta suka dawo musulunci. Don haka mutane umuman ana cewa wajen harkar samun lada da harkar zunubi duk haka ne, a ce ya za a iya ansa addu'ar kaza. Yanzu annabi sassa ya ce duk wanda ya yi sallah masu sanyi guda biyu, sallar asuba da sallar la'asar, zai shiga aljanna. Yanzu in wani mudi ya yi sallar la'asar jiya da asuba cikin jam'i, ka ce mudi dan aljanna ne? A'a, sai dai ka ce wanda yake sallar asuba cikin jam'i, yake sallar la'asar cikin jam'i, dan aljanna ne. Amma mudi ya yi, to zaka ce mudi dan aljanna ne? A'a, baka iya yankewa. Haka wajen aikin cewa za a karɓa ma addu'a, ba a karɓa ma addu'a.
In an ce duk wani mad'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa gudhiya bil haram, wanda yayi haka ba an samu, zaka ce wanda yayi haka ba an samu. In mudi yayi haka baka iya cewa Allah bai an samu mudi, saboda zai yiwu ya shiga cikin wasu umumat kuma amman yujibul mutarra idza da'ahu.
Na'am.
Don shi mallamai da suke malaman fiqh da yake suna da basira da hankali da ilimi suke cewa in za a je roƙon ruwa gari akwai musulmi da waɗanda ba musulmi ba, ba a cewa musulmi su fita rana kaza waɗanda ba musulmi su gaba ɗaya rana guda aka fita. Sai a ce to ai addu'ar roƙon ruwa kowa ya fito, kowa ya fita, in ma ba inda musulmi ke kai ka je inda ka kai naku, domin Allah babu ruwa ne zai yi su cika wata siffa da zai ansa musu addu'a, su yi addu'ar su ran na a ansa musu a yau sama.
Sai a ce a sha.
Sai a ce a ashe a ga kaza kaza sautu. Kaga su malamai da ke suna da fiqihu sun san haka, sai su ce to kowa ya fito gaba ɗaya, saboda sun san kowa bawan Allah ne.
Ƙwarai kuwa.
Ɗaya daga cikin annabawan Allah ya fito addu'ar ruwa ya iske tururuwa yana yi, ya ce ku koma an karɓa muku ko ba an isan muku, saboda tururuwar da karen da aladan da kowa ɗin duk nashin ne, kuma yana sane da su ya yi su, ba a shiga tsakani ne da su, sai dai kowa ya ƙoƙari tsakani da Allah ya kyautata. Kuma duk umumatu suka zo na lafuzza nusus na cewa wanda ya kaza kaza ana bari ne akan wanda ya kaza kaza, ba a saukar da shi ga muayyan. Yanzu shi yana magana game da wani ne wanda ya sani baya jin tsoron kaza ya ce Allah bai karɓa mai addu'a ko Allah ba a haka nan. Zai yi Allah yana da wasu keɓantattun abubuwa da za su sa Allah ya karɓa mai, wasu abubuwa da yake wanda Allah ya sa ya gafarta mai wancan abubuwan ba mu sani ba, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. To madalla. Dokta, wannan ya turo saƙonni daga Lagos yake cewa yaucin da suke amfani da shi yauce ne mai tsafta, very clean, bai da na irin na zamani da ake yi yanzu. To shine yake magana wannan alwalar da suke yi ciki akwai matsala?
Babu matsala, malamai sun ce yana iya yin alwala, akwai da suka kyamaci a yi alwala wurin kasancewa wurin najasa ne, amma dai kauli mafi inganci ana yi in an zo ambaton sunan Allah bismillah sai a yi cikin rai, ba a yi bayyane, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Hatta ga irin wannan makewayi ɗin ba a yi.
Har irin kata ga irin wannan makewayin.
To madalla dokta, wannan ya ce shi ne yake rashin lafiyar ko kuma take da rashin lafiyar iska ta dame ta sosai. To akwai wani malamin islamiyyar su da ya ce mata akwai mai ba da magani a unguwarsu, ta je ta gaya mashi rashin lafiyar ta. In ta je ta gaya mashi magani kawai take so a bata, don ya gaya mata yana wasu abubuwa haka wanda ba su dace ba. Ita tsoron take ji kar ta je Allah ya fushi da ita.
Da ma ya ribuka ila ma la ya ribuka, idan kina da ɗan kokonto gare shi ki bar shi, ba shi kaɗai ke da maganin ba, ki je zuwa ga wanda baki kokonto.
Gaskiya.
Issue ɗin magani da asibiti duk da ƙugewa cewa sai likita wane ya haɗu in ya diba yake samun lahiya ko asibiti kaza, yana taɓa tauhidi.
Lahiya.
Babu asibiti ko wani likita da yake ba da lafiya. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Idan ni yi rashin lafiya Allah ke warke ni. Magani muna sha ne akan sababi, likita yana diba ne akan sababi. Haka likitan da yafi kowa iya likitanci yakan iya diba mutum ya mutu kuma.
Haka.
Likitan da bai iya aka ganin sabo ne kuma ya diba mutum ya tashi, domin mutuwar da tashin ba ga likitan take ba, ga hannun Allah take.
Haka.
Don haka in dai kina shakkun wasu abubuwa game da shi wanda zai taɓa addinin ki, to ki tabbata na farko ba shi ka ba da lafiyar nan ba. Don haka lafiyar nan Allah yake ba da ita, sababi ne ke nema, sai ki je inda wanda ake tsammanin cewa na gari ne na ƙwarai ne, sai Allah ya shiga ciki ya baki lafiya. Wallahu ta'ala a'lam.
Wanda ake biya azumi wanda ya wuce na shekara ɗaya dole sai ya ciyar?
Haka ya zo daga Abdullahi bin Abbas cewa ya ciyar, ba a samu cikin sahabbai wanda ya saba mai ba. Don haka ciyarwar tafi idan akwai hali, idan babu hali gaba ɗaya, an ce babu hali, babu shi, babu abin da ma zan ci bale in ciyar, to ta faɗi fi asahi qaulai ulama, wallahu ta'ala a'lam.
Gidan rediyon Garkuwa mai watsa shirye-shiryen sa kan Mega Hertz 95.5 kuke ci gaba da kasancewa da shi, inda muke gabatar muku da shirin fatawan addinin Musulunci, wanda za ku iya sauraron mu duk inda kuke a faɗin duniya ta shafin yanar gizo na gidan rediyon Garkuwa FM, wato garkuwafm.com, ko kuma ku bi mu kai tsaye a shafinmu na Facebook Garkuwa FM 95.5 Sokoto, ko kuma ku kalli wannan shirin kai tsaye a shafin Dr. Jabir Sani Mai Hula ko kuma profile na Nasir Abbas Babi ko Malam Yakubu Ja'far da dai sauran mutanen da suke rarraba wannan shiri ɗin. Muna kuma kasancewa ne da Dr. Jabir Sani Mai Hula, wanda malamin addinin Musulunci ne daga cikin malamanmu masu da'awa a waɗannan ƙasashe na Afirka, kuma kwamishinan lamuran addini na jihar Sokoto, haka kuma shugaban mu'assasar nan ta Imam Malik da ke nan jihar Sokoto, kana kuma babban limamin masallacin Juma'a na Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar da ke nan Sokoto. Za mu ci gaba da gabatar da shirin kai tsaye ba tare da leƙawa hutun rabin lokaci ba. Dokta, wannan Kafin in diba wannan tambayar take na, akwai tambayar da an jima ana ta turo ta, wadda kamar tambaya ce shamila haka, wai don Allah dokta, wace tambaya ce aka fi yawan yi maka a lokacin fatawoyi, kuma wace amsa kake ba da kan wannan
To kai kamata a tambaya, kai mafi yawan mai min tambayoyi kafin wannan.
Na'am.
Yanzu wancan da muka yi magana na asibiti.
Haka.
Akwai wani malami da ya bamu labari a Kano, ya ce akwai wani mutum a Kano, wani matashi da bai da lafiya. Sai likita ya zo ya ce mai, wallahi in ba a yi ma wagga allurar ba, wallahi in ba a yi ma wannan allurar ba, ba za ka ji dama ba. Sai ce wallahi ba za a yi mai ita ba.
Gaskiya.
Ina musulmi Bahaushe ɗan Kano, za ka nuna wata allura da in ba a yi mai ta ban jin dama? Ina Allah, ina tauhidi, ina abin da aka gaya mana tun muna ƙanana cewa Allah ka yi. Akwai wata allura da in ba a yi mai ita ban jin dama? To kuma Allah ya sa ya ji dama ya warke. Haka duk ga ita waccan matar da ke maganar cewa tana shakka addinin ta ne, kuma an ce wancan shi ya babu wani wanda yake da mallakar lafiya da rashin lafiya in ba Allah ba. Tambayoyin da aka fi min game da mu'amala ne, su ne tambayoyin da aka ta yi game da mu'amala aure, su ne in ka diba waya ta duk su ne cike da waya, akwai aure ko babu aure, akwai aure ko babu aure. To ya danganta daga irin yanayin abin ake diba a bada ansa, amma dai mafi yawan tambayoyi shine tambayoyin zamantakewa tsakanin mata da miji.
Sun yawaita kam. To madalla dokta, wannan ya ce da Allah ya nemi mata wadda zai aura, kuma har an yi magana da farko za a yi, daga baya mahaifin shi ya dawo ya ce lalle ba a yi saboda shi ɗin ƙabila ne, ita kuma yarinyar Bahausa ce ma 'yar jihar Sokoto haka wurin da yake aiki. To shi dai lalle ita ɗaya yake so kamar yadda ya rubuto, sannan kuma mahaifi ne ya tsaye lalle sai dai ya dawo gida ya auri 'yar ƙabilar su. To shine yake neman shawarar don Allah me mafita, ya ci gaba da zama da ita kayan a ga ta kai tukunya, kayan a ga yadda lamarin Allah ya sa an shawo kan mahaifin nashi, ko kuma wace shawara za a ba shi?
Waɗannan duk su ne tambayoyin da aka fi yawan yi na da ya shafi zamantakewa da sauransu. Irin wannan tambayar tana da wuyar bada ansa har sai an san daidai yadda yanayin yake.
Yanayin yake haka.
Idan aka hana ma yarinya ta auri wani a gida, ko aka hana ma yaro ya auri wata, zai laƙe ga abin da ba shi bane dalili, ya ce shine dalili domin a tausaya mai ko a tausaya mata. Zai yi iyaye suna hango abu uku, huɗu, biyar, shidda su ce a'a, sai shi ya laɓe ga ɗaya. To in ka ce za ka yi hukunci nan, to ka yi hukunci da abin da ashe ba haka ba ne. Don haka abin da zan cewa ya ƙara samun fahimtar juna da mahaifan shi, ya samu wani wanda in yi mai magana ba irin rediyo ba, zai iya kiran mahaifan ya ji cewa bai dalili. Zai yiwu da yawa muka haka nan, misali wani ya ce maka a ta ce an hana ya aurewa ne saboda ɗai kaza, saboda ɗai bai da kuɗi, bai da kaza, sai ka kira mahaifin sai ka ji ba haka ba ne.
Sai ba labari daban.
Wane nan bai Ba labari daban da kaza, akwai dalilai da yawa wanda ba wai bai da kuɗi ba ɗaya ne. To don haka irin wannan duka dole abin da nake ba shawara ya samu wani abokin baban, ɗan uwan baban, wani wanda zai saurara mai, wanda zai iya magana da baban ya ji cewa me yasa aka hana mu, don ba a cika wa yaro auren dole ba a ce yaro sai ya auri kabila kaza. Sannan wannan abin na sai an auri kabila kaza ba daidai ba ne, babu kabilar da in dai musulmi, inda akwai musulunci to musulunci na gaba da kabila. Ba a cewa wannan Bahausa ce ba za ta auri ɗan yare kaza ba, wannan yare kaza ne bai auren yare kaza, wannan ba daidai ba ne. Duk da wannan shine mafi yawan abin da jama'a ke yi duk duniya, kowa mafi yawa yana auren ɗan ƙabila ce, ɗan yare ne, amma in addini ɗaya ana zama wuri ɗaya ko kuma addini ɗaya za a samu fahimtar juna. To gaskiya ƙabilanci baya hana a yi aure, ba daidai ba ne a sashi a matsayin hujjar rashin yin aure, wallahu a'lam.
To madalla, masu kallon mu kai tsaye za ku iya kiran mu da masu sauraron mu a waɗannan lambobi da zan ambata yanzu: 09169859595. Zan ƙara maimaitawa: 09169859595 ko kuma 08091744555. Zan ƙara maimaitawa: 08091744555. Waɗannan su ne lambobin da za ku iya kiran mu domin ku ba da fatawa kai tsaye. Wa alaikum assalam. Kila sai ka ɗaga muryarka. Ba mu jin ka fa. To mu je zuwa ga mai kira na gaba. Kila akwai tangarɗa daga na'urar da ake ƙoƙarin haɗa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. An tashi lahiya?
Da Allah, lafiya ƙalau, da Allah ina da tambaya ga dakta.
Eh.
Eh, kamar a haka ina biya ta azumi, irin Malam Nasiru, na ma aika tambayar a shafin ku na Facebook, to ni ban sani da aka yi ba.
Yanzu ke tura ta?
A'a, gaskiya ba yanzu.
Yi ƙoƙari faɗarta, yi ƙoƙari faɗarta to yanzu dai tun da ke samu.
Ok, to kamar haka misali ana biya ta azumi irin na daɗe ina da kamar cutar ulcer, to yana bani wahala. Don Allah shi ne nake tambaya ga dokta. Ya zan yi, zan iya kamar ciyar da irin kamar almajirai haka masu shigowa cikin gida bara, ko kuma dai yaya? Don Allah shi ne nake neman ƙarin bayani ga dokta.
Azumi nawa ne ake biya ki?
Eh, azumin 10 ne.
Azumi 10 ne. A ya aka bi ki 10? Misali cikin Ramadana ki iya yin 20, amma saboda damuwar ki ta ulcer da rashin lafiyar ki sai ki kasa yin 10 ko? Kila.
Eh, haka ne.
Okay, to shikenan.
To kuma ka rediyon ki sai dokta.
Wannan 10 ɗin yin su zaki. Kin iya yin 20 cikin wata, 10 cikin shekara, ki ce ciyarwa zaki, ba a ciyarwa, rashin lafiya ne.
Kila abin ya ƙaru ko?
Eh, to sai ta yi guda, in ta huta ta yi guda, in dai ana iyawa, akwai lafiya, ana iya yin azumi, azumi za a yi.
Haka.
Akwai wahala, akwai wahala dama azumi. Don me aka ce a yi?
Wahala.
Da sai mutum shi ma ya ji wahala da la'asar sai ya sha ruwa ya ce akwai wahala. Ba a akwai wahala ba hujja ba ne. Saboda haka din da ki iya yin 20, to lalle 10 ɗin nan za ki yi su, ki lallaɓa, in ki yi guda ki huta, in ki yi guda ki huta. Azumi da wahala, azumi da wahala, dama haka yake. Wallahu a'lam.
To madalla. Assalamu alaikum.
Barka da kwana.
Mu je kai tsaye zuwa ga fatawa, barka.
Abinda aka na ga malam da Allah, kamar mutum yake sallah haka, sallah ta abin nan, sallah ta isha'i. Ya zama na cewa raka'a farin da ya yi ta ya karanta Fatiha da sura amma a sirce, sai ya manta ya karanta a sirce. Bayan har ya je ruku'i ya dago, sai ya tuna da ashe a sirce yi, alhali bayyana ya kamata yi. To nan ya kamata mutum ya gyara sallah ta?
Kuma kan rediyon ka, muna godiya ƙwarar gaske. Dokta ka
Tambaya ta yi idan mutum na sallar isha'i sai ya raka'a farko a sirce, Fatiha da sura ya a sirce, idan sai da ya ɗago daga ruku'i sai ya tuna, ya kamata ya yi sallah ta yi. Na farko zai ci gaba da sallah ta inda dukkanin malamai. In ya gama sallah me zai yi? Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a samu wani hadisi da ya magana wanda ya asarta inda ake bayyanawa ko ya bayyana inda ake asartawa me zai yi ba. Na haka sai malamai suka shiga ijtihadi inda mazhaban Malikiya wanda ya asirta inda ake bayyanawa ya rage, don haka zai yi ƙabliya. Don haka a mazhaban Malikiya wannan zai yi ƙabliya kafin ya sallame, sai ya yi sujuda biyu sannan ya sallame. A inda mafi yawan malamai ba zai yi komai ba, saboda asirtawa da bayyanawa suna ganin ba su cikin inda ake ƙabliya da ba'adiya. Dalilin su shine hadisin da ya zo, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusmi'una al-ayata ahyanan. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jiyar da mu aya, yana cikin karatu, bayan ya gama Fatiha sai ya ce washamsi wa duhaha, sallar azhar, sai ya ci gaba, ya kasance ya bayyana ta. Amma ko inda Malikiya aya uku duk ba a yi musu qabliya ko ba'adiya, amma yanzu a gaba ɗaya a Fatiha ce aya 7 da kuma sura ko aya nawa ya karanta. Haka inda mazhaban Malikiya zai yi qabliya. Me yasa na kawo wannan saɓanin? Zai ba shawarar cewa ya qabliyat, amma in bai yi qabliyar ba ya tafi, to yasa akwai sallah ta inda da yawa da cikin malamai da ke ganin ma ba sai ya yi qabliya ba. Amma dai irin wannan hukunci abin da ya kama shine ayi qabliya, wallahu ta'ala a'lam, inda Malikiya.
To madalla, bari mu ɗauki ƙarin kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Allah ya sa ki take dawowa. To bismillah.
Da na yi mashi bashirka. Ba wai irin ulcer ce ta hana ni yin 10 ɗin ba.
Okay.
In kamar dai irin lalura ce tamu ta mata, to daga baya daman ina da ulcer, daga baya to sai ta ɗan ƙara min tsanani, to na ɗan fara ne sai abin yake bani wahala, shine nake tambaya, ba wai irin
Guda nawa ke fara ki yi cikin 10?
Eh, na yi guda biyu.
Masha Allah, saura takwas. Sai ki dinga duki guda biyu ki huta. Marar lafiya lalle lalle rankawa yake yi, ba ta kaka kashi. Marar lafiya rankawa yake yi. Marar lafiya baya ciyarwa, bai zo inda marar lafiya sai rashin lafiyar da aka tabbatar da ba za a warke ba. Yanzu ki in ulcer ki an tabbatar da baki warkewa, tabbas ne likitoci sun ce ke kan sai dai ki jira kabari, lalle in don warkewa baki warkewa, sannan kuma baki iya azumin, akan haka to kina yi. Amma ko da baki iya azumin, ba wai kin yi biyu ba, a'a, ko guda baki iya yi, amma da likitoci sun ce miki ga abubuwan da in kin tsare magani kaza kaza zaki warke bayan shekara 2, to sai bayan shekara 2 ki ranka.
Shi rashin ƙwarai da gaske. Shi aje azumi domin al'ada ba a ciyarwa. Aje azumi al'ada ta gitta ke aje azumi ko kuma rashin lafiya. Allah ce faman kana minkum maridan aw ala safarin, sai Allah ce fa iddatun min ayamin ukhar. Babu magana cewa shi, babu ma saɓani tsakanin malamai game da cewa mara lafiya yana cewa ko bai cewa shi, ko saɓanin malamai babu. A kowace mazhaba baya ciyawa, inda saɓani yake mai ciki da mai goyo dan saɓani yake, amma nan babu saɓani, ayar Qur'ani ce kwata-kwata rankawa ake, wallahi a'lam.
Ok, to yanzu da kenan yanzu dai rankawa dai zan yi ko?
Yanzu dai ka rankawa ya ki insha Allah.
Ƙwarai ko.
Ki daure ki ranka insha Allah zaki iya.
To shi kenan, na gode.
Masha Allah.
Yawwa. To Allah ya taimaka ba ya sha kaga da kin dawo ashe mu tahi kira biyu mu dawo kan sakonnin da muke da su kuma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. An tashi lafiya gida.
Lafiya kalau alhamdulillah, mu je zuwa ga fatawa.
To don Allah don annabi ne abin da fatawa ta taimako ne ka so a yi.
Ai ma addu'a.
A ni dai sun bai da ka in ga malam in babu wata matsala ai abin da ka yi wa na.
To babu illa, insha Allah za ka ga malam wani lokaci a ci gaba da gwadawa ko akwai
Eh, Lahadi mai zuwa shirin in mun gama sai
To Lahadi mai zuwa ka zo cike, ka zo nan in Allah so bayan ƙara shirin fatawa addinin musulunci za ka ga malam. So Allah ya saka da alheri malam, mun gode. Mu je. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum malam, barka da ƙoƙari, barka da kwana.
Barka dai.
Allah ya saka da alheri. Don Allah malam, abin da aka tambaya ta, mace ta mijinta bai zama misali. Amma ya ce mata in ya tahi abin da ya danganci gaisuwa ta rasuwa haka, barka haihuwa haka, ya ce ta tahi ko da bai nan.
Mm, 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 mm.
To ba malam, bayan an yi haka in ya tahi sai ta tahi kasuwa. Ta ciwo kasuwa. Shin don Allah malam ni a haka nan cikin addinin musulunci? Kuma don Allah a ƙara yi mana ƙarin bayani, yanzu kasuwa ta kaci. An yi mata magana sai ta ce shi ya ce ta hita, amma kuma bai da labarin tana zuwa kasuwa. Don shi ga wanda ya ce mata.
A keta malama keta abin ya shafa?
Na gode, ku tashi lafiya. A'a, wata ta ce don Allah a tambaya mata, tana tare da ku yanzu haka. Ba ta da lamba.
To shikenan.
Ta.
To shikenan. To ta take tambaya mata ai shikenan kamar wanda abu ya shawa ta dai kenan.
Na gode, ku tashi lafiya.
Eh, in ita ce a tambaya mata to bata kyauta ba.
Mm,
Amma in ba ita ce a tambaya mata ba ban yadda a kai mata fatawa ta ba.
shikenan.
Kasa akwai bambanci tsakanin yanzu yadda ce in haka ne misali don Allah a tambaya mini ina son in sani ne da kaza, da kuma sa ido ga wani wanda shi ma laihi ne a gidan wane, wance mata ta yi cewa ita yi kaza, kila baki sai da suka yi da mijinta ba, bai kamata ke shiga ba.
Mm, mm,
Amma in ita ce a tambaya mata to gaskiyar lamari shine inda ya ce ta tafi ita ke tafiya, baya halatta ta je cin kasuwa bata gaya mai ba.
mm.
Wallahu ta'ala a'lam.
Mutanen Facebook masu ta comment da dariya cewa malam da ya ce sai taron kasuwa, malam ya ce wa shari'a ta ce ko. Mu je zuwa ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da kwanan tashi lafiya.
Mu je kai tsaye zuwa ga fatawa, barka.
Alhamdulillah. Abin da aka tambaya na ga malam ina da tambaya guda biyu da Allah.
Mu je.
Kamar tambaya na na fari, kamar mutum wanda yake sallah haka. Shin in zai yi sallama zai sallame?
Mm,
In sallama nawa zai sallama biyu zai ko guda uku, sannan sallama ta farin da zai fara yi.
mm,
Shin gaba ne zai fara yin ta ko kuwa a lokacin da ka juyar da kai ne lokacin zai sallama da ake yi ta sallah?
mm.
Sai tambaya na biyu shi kuma kamar irin hakan ga yadda mu samari irin mu'amalar da ake da 'yan mata haka ta soyayya, irin soyayya ga da ake yi ta banza kawai dai a ɗauki ana san yarinya. Shin ita irin wannan soyayya malam da Allah ɗaya muna bayani ya hukuncin ta yake ni a halaccin ta ko haramcin ta?
Haramta. Ita muhara da ita haramta ƙaula wahida.
An ƙare da tambayar ka ta biyu kila kayan koma kan rediyo.
Eh, ya ƙare ta biyu. Eh, tambaya ce ta farko magana sallama biyu akai, uku akai, ina akai.
Dokta. Mm, mm, ya ake yin sallama.
Abin da ya zo ga hadisai game da sallama shine kashi huɗu. Sallamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ga hadisai yana yi sallama ce guda huɗu.
Mm,
Kowace kalma da nake faɗi na san me yasa ne amfani da ita.
Na'am.
Abin da ya zo ga hadisai na sallama shine sallama huɗu, ba abin da ya inganta ba, abin da ya zo. Na farko shine assalamu alaikum wa rahmatullah gefen dama, assalamu alaikum wa rahmatullah gefen hagu.
Mm,
Kowannen su ana fara da tsakiya ne a gefen dama har sai an ga kumcin Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi sallama. Wata Annabi yana da saje da gemu, to sai ya wuce saje da gemu an ga fatan nama ga sahu na farko sun gani.
mm,
Don haka mai sallama ba haka ɗaya ka juya ya juya haka ba, sai ya juya wadda za a ga fuska ta yi. Gehen assalamu alaikum wa rahmatullah gehen dama, assalamu alaikum wa rahmatullah gehen hagu. Wannan sallamar ta assalamu alaikum wa rahmatullah gehen dama da gehen hagu ita ɗai ce ta tsira, ita ɗai ce ta tsira. Sauran dukkanin su wasu sun inganta, wasu ba su inganta ba, kamar yadda za mu zo gare su. Cewa assalamu alaikum wa rahmatullah gehen dama, assalamu alaikum wa rahmatullah gehen hagu. Sallama ta biyu shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu gehen dama, assalamu alaikum wa rahmatullah gehen hagu. Wasu malamai sun inganta su ta, wasu malamai sun da'afa ta, wasu suna ganin cewa wa barakatuhu gehen hagu faɗuwa ta yi a wasu nusakh na Ibn Majah, akwai ta a wasu nusakh. Don haka da take assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Don shi Imamu Nawawi yake wa rahmatullahi wa barakatuhu gehen hagu. Don shi Imamu Nawawi yake cewa ƙara wa barakatuhu a gehen dama da rashin ƙara shi a gehen hagu bid'a ne. Tare da cewa Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta cewa ya inganta wannan hadisi, amma ka san saɓani ne na malamai wajen inganta, ba irin waccan wa rahmatullahi wa barakatuhu gehen dama, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi gehen dama, assalamu alaikum wa rahmatullahi gehen hagu bace, ba irin ƙarfin wancan ba ne. Sallama mafi inganta shine assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta ƙara wa barakatuhu gehen dama akwai saɓanin malamai wajen inganta hadisin da rashin inganta hadisin, kamar irin su As-Sakhawi, kamar irin su Muhammad bin Ismail As-San'ani, kamar irin su Imam Nawawi, duk suna ganin ba daidai ba ne, ba a yin ta, ba ta zo da haka ba. A wata nusa ne na Sunan Ibn Majah wa barakatuhu ta faɗi gefe, ta faɗi masu rubuta wane da suka rubuta an ce wa barakatuhu gehen dama da hagu, da suka zo gehen hagu suka yadda wa barakatuhu. Wasu kuma suna ganin kila wannan nusa ɗaya ta iso musu mai wannan haɗuwar, don haka suka diba isnadin suka ga ya inganta a wajensu suka ce ta inganta. Saɓani ne. Sallama kala ta uku da ta zo shine assalamu alaikum wa rahmatullah gehen dama, assalamu alaikum ɗai gehen hagu. Ita ma wannan ana faɗa mata irin yadda aka faɗa ma wancan, saɓanin da akwai ga waccan ta biyu haka ne. Sallama ta huɗu shine assalamu alaikum, wanda ita kuma ana farawa da gaba daga alƙibla ne kuma a ƙari a alƙibla, ba gehen hagu ake ƙarewa ba, sai a ce assalamu alaikum. Ba gehe guda ake yin ta ba, daga gehen gaban mai sallah yayi dama har ya dawo ya fuskanci alƙibla. Ita kuma wannan ta zo ne a cikin sallar dare. To yanzu ta sallar dare ana ɗaukar ta a yi amfani da ita ga salloli, shi ma saɓanin malamai ne. Mai ganin cewa tun ta zo ga sallar dare za a iya yin ta a sallah da ba ta dare ba, to wannan dukkanin shi kamar mai ganin tikirari annabi yana ta maimaita aya, akwai ya yi sallar dare da aya ɗaya yana ta maimaita ta, in tu'adhibhum. To wanda ke ganin cewa sallar farilla ma mutum na iya aya ɗaya, ya danganta da akwai saɓanin malamai game da cewa abin da ya zo ga sallar nafila ana kai shi ga sallar farilla ko kuma ana barin shi. Sannan ko ita yadda ta zo kana yusallimu taslima, ya kasance yana sallama sallama. Wasu suka fasara ta da sallama guda, wasu suka fasara ta a'a tasliman ma'hudan, irin sallaman nan dai da ya saba ta assalamu alaikum wa rahmatullahi. Hadisin na Aisha ne, yana Bukhari. Wasu suka fasara ta a cewa a'a hadisin irin sallaman nan dai da annabi ya saba yi ta assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Don haka in ba assalamu alaikum wa rahmatullah gehen hagu gehen dama, assalamu alaikum wa rahmatullah gehen hagu, to kowace tana da masu ganin ko bid'a ce ko ba daidai ba ce a yi ta, ko hadisin bai inganta ba, ko ga yadda hadisi yake nufi. Sallama uku ita bata zo cikin kowane hadisi ba, ta zo dai cikin wasu littafan fiqihu suna ganin kayi mana daman, kayi mana hagunka, kayi mana liman, amma dai sallah ita tauqifiya ce, in ba a nassi ta zo ba, ko da wanda ake jayayya wajen istinbadi bai kamata a yi abin da bai zo a nassi ba. Da haka sallama uku ita bata zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma dai waɗanda suka zo su ne waɗannan huɗu. In maimaita ma: assalamu alaikum wa rahmatullah gehen dama, assalamu alaikum wa rahmatullah gehen hagu, wannan ita ce mafi tsira. Sannan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu gehen dama, babu wa barakatuhu gehen hagu. Wasu malamai irin su Nawawi suna ganin bid'a ce, irin su Muhammad bin Salih Sanani suna ganin faɗuwa wa barakatuhu ta yi cikin wasu nusakh. Wasu malamai kuma irin Sheikh Nasiru Albani sun inganta ta akan cewa za a iya yin ta. Mai bi mata ta uku, assalamu alaikum wa rahmatullah gehen dama, assalamu alaikum ɗai gehen hagu, babu wa rahmatullah. Sai ta huɗu, assalamu alaikum sallama guda, wadda yake ta zo ne a sallar dare da annabi ka yi akan fassara kana yusallimu taslima, yana sallama sallama, suka ce taslimatan wahida ake nufi, suka ce a'a taslimatan ma'huda, irin sallaman nan dai da ya saba kuma a sallar dare ya zo. Wallahu ta'ala alam.
To madalla, yana ganin iya kira kiran da zamu ɗauka kenan, zamu ƙara karanta wasu tambayoyi sai mu rufe shirin. Dokta, wannan yana tambaya lokacin da yaushe lokacin sallar duha yake farawa kuma yaushe yake ƙarewa.
Annabi sassa ya ce salatu duha hina tarmadul fisal, Tana fara lokacin da rana ta yi zafi, ɗan dawaki na ɗage ƙafa ta, ɗan doki na ɗage ƙafa ta sama saboda zafi. Rana ta fito ta ɗan ɗaga ta fara zafi, tana ƙuna da tsayawa cikinta yana iya ƙunan mutum, yana sa hannu ne yana kare fuska ta, yana kare kai da wannan lokaci har zuwa lokacin kafin zawali. In inuwa rana take daidai tsakiya to ba a sallar duha wannan lokacin. Don haka ana yin ta har zuwa kafin rana ta daidai ta je tsakiya lokacin da ake kame sallar nafila. Wallahu ta'ala a'lam.
Dokta, mai wannan tambayar na cewa idan ma'aurata suka yi abin da za su yi har matar ta gamsu ba tare da ta fitar da wani abu ba, bata tunwaye, ban san me take nufi ba, ba tare da mugibul hashfa ba, shin za ta yi wanka?
Ya danganta, in dai ba mugibul khashfa shine ya kasance cewa an yi ilaji, ya kasance an samu jima'i, an samu jima'i wanka ya wajaba. Anzala am lam yunzil, kamar yadda zo cikin hadisin na Aisha, mani ya fito ko mani bai fito ba. Don haka ɗayan abubuwa uku ke sa wankan janaba, don tambayar bata fito ba. Na farko an yi jima'i, in an ga aka yi jima'i ya kasance kan azzakarin mutum ya shiga cikin farjin mata ta ko wani abu ka, to ya wajaba a yi wanka, su biyu ya wajaba su yi wanka, na ɗaya kenan. Na biyu, fitar da maniyyin ta hanyar jin daɗi ko da ba a yi jima'i ba, ya kasance ko da wasu taɓe-taɓe ko wani abu ya kai ga aka fidda maniyyi, to sai an yi wanka. Na uku, mafalki shi ke wajabta wanka. Amma duk abin da ba haka ba, ko an yi wasa maniyyi bai fito ba, ko da an ce an ji daɗi ne maniyyi bai fito ba, to wannan baya wajabtar da wanka. Wallahu ta'ala a'lam.
Dokta, wanda ya ce limamin da baya ɗora hannun dama akan hagu cikin sallah kuma baya umarta a daidaita sahu. Kamar
Ɗaura hannun dama akan na hagu cikin sallah ya zo a hadisai ingantattu a Bukhari, a Abu Dawud, a Muwatta Imam Malik, duk suna cewa kanan nasu yi umaruna, mutane su kasance ana umurtar su an yada ar-rajulu yadahu al-yumna ala al-yusra fi salat, mutum namiji ya aza hannun dama bisa akan na hagu cikin sallah. Kuma wannan shine mazhabar Abu Hanifa, shine mazhabar Shafi'iyya, shine mazhabar Maliki, shine mazhabar Ahmad bin Hanbal, shine mazhabar da yawa daga cikin Malikiya. In ka tafi wurare da yawa irin su Morocco da sauransu, duk da ke mai haka. Amma bai kai a ce ba a biyan mutum sallah ba, matsala ce wanda yake akwai saɓani ciki. Don haka wanda ya sallah ya sadalu akwai sallah ta yi, to ana biyan wanda akwai sallah ta ana biya ta sallah. Shi in ka ce mutum akwai sallah ta in shi yayi shi dai, wata misali baka kawo cikin magabata wanda ya ce rashin aza hannun dama bisa ga na hagu cikin sallah yana kare sallah. Ko da yaushe abin da aka ce magabata domin shi ka hana a yi saɓani, ya ce a cikin magabata ra'ayin wani ne, kai kasance yanzu mutum ne ya aza kai ne mujtahidi ya ce shi a gani ne ba a haka na addini. Don haka wanda ka tabbata sallah ta akwai ta, in yayi shi dai kana cewa akwai ta, baka cewa ya maimaita sallah ya ranka sallah, to ana biya ta sallah. Wannan saɓani ne na tsakanin malamai, tsakanin sadalu da wada'u, wanda ya samu asali daga cikin lokacin magabata. Na wannan kenan. Cewa a daidaita sahu ga liman wajibi ne. Bai kamata ba a ce liman yana cewa bai cewa a daidaita sahu.
Bai cewa daidaita sahu,
A'a, annabi sassa ya kasance yana umurta a daidaita sahu, yana tsayawa ma sai an daidaita sahu har lokacin da, kamar yadda hadisin ya zo, ya fahimci cewa kowa ya fahimci daidaita sahu, to lokacin ne ya bar wannan abun, bancin ya tabbata cewa kowa ya fahimci muhimmancin daidaita sahu. Don haka irin wannan da a yi ta saɓani irin haka, kamata a samu liman a faɗakar da shi, a lurar da shi, a fahimtar da shi cewa ga yadda ya kamata a yi. Wallahu ta'ala alam.
Dokta, mai wannan tambaya ta ƙarshe tambaya take akan irin tuwahin nan da za ka ga an yi musu turare, turaren da ƙamshin shi duk inda mai shi tassa ta je wurin tana don karuwa za ka ji ƙamshi, bayan ma ta ɗaga ta bar wurin ma ƙamshin still zai ci gaba da wanzuwa wurin. Ya halatta ga mace ta sa irin waɗannan kayan?
La, ba ya halatta a saka waɗannan kayan ta fita. Yana halatta ta saka ta tsaya cikin gidanta, ta tsaya cikin mata 'yan uwanta, amma dai ta fita inda maza ka ganin ta baya halatta. Annabi ya hana, hadisai da yawa. Wallahu ta'ala a'lam.
Dokta, wani jan hankali za ka yi daga ƙarshe kamar yadda?
Jan hankalin da zan yi ga 'yan uwa musulmi shine a ci gaba da taimako, wanda ya san yana da ya taimaka ma wanda baya da. Akwai mutane da ke kukan babu, wasu kuma mun san suna da shi da yawa. So da Allah in kana da shi ka taimaka ma waɗanda ba su da gwargwadon hali. Taimako yana gusar da musiba. In taimako ko na ɗaiɗaiku ko taimako na ƙungiyoyi ko taimako na gwargwadon abin da ake yi. Su kuma jama'a masu ansa taimako, kar wannan ya halasta muku bara. Tunda an ce taimako kawai ka dinga zuwa inda wani yana da shi, wani ka mai da zuciyarka ga Allah. In ta kama dole ka yi, ka roƙa, ka roƙa, in aka ce maka babu ka yi haƙuri. Ba haƙƙi gare ka dole cikin dukiyar wani sai ya baka ba. In ka mai da zuciyarka ga Allah, ka mai da roƙo ga Allah, ka dage, kai ma Allah zai baka naka. Amma wanda bai da, an tabbata bai da, ya zo ba sana'a ya koma ta roƙo ba, To ana bashi kuma a taimaka mai kuma a samu lada. Don haka masu shi ku taimaka ma waɗanda ba su da shi, kuma wanda ya fi lada a taimaka ma shi ne wanda bai roƙa ba. Annabi sallallahu alaihi ya ce laysal miskinu man tarudduhu luqmatu wala luqmatani wala tamratu wala tamratani. Miskini wanda ya an bashi aka samu lada ba shine wannan wanda ke zuwa wallahi kaza kaza a ce to ga ya haƙuri, ba shi ba ne. Miskini shine annabi ya ce wanda baya da kuma baya iya roƙon kowa, yana kamewa. Ai suna na a unguwarku, suna na a ƴan uwanku, ka samu ka taimaka musu, su yafi lada. Wancan ba bai da lada ba ne, amma annabi ya nuna lada ta ko kaɗan bata kai game da wanda yake wannan bai yi magana ba. Don haka mutane su samu ƙana'a da wadatar zuci, kakka zub da kanka da roƙo da ko da yaushe a baka. Su kuma mutane su yi tsoron Allah su taimaka, ku ba wanda ya roƙa da wanda bai roƙa ba in kuna da muddin dai an fahimci gaskiyar mai roƙo ɗin, ba laifi ba ne a bashi in akwai, in babu aka bashi haƙuri, shi kuma ya haƙuri. Wallahu ta'ala a'lam.
Dokta, Allah ya saka da alheri, muna godiya ƙwarar gaske. Masu kallon mu da sauraron mu kuma duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin fatuwar addinin musulunci na wannan mako. Muna roƙo Allah ya saka ma malam da alherinsa da kuma hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa FM da ta ba da damar a kawo muku wannan shiri, da ma Dr. Ahmed Achida wanda yake tallafa ma wannan shirin, da duka wanda suke hidima domin ganin shirin ya zo muku, a wanda yake sada mu da ku a daidai wannan lokaci Hashimu Sani Yabo, yar abokiyar aiki da take naɗar wannan sauti wato kaka Maryam Bello Abdullahi, da kuma Murtala Muhammad Buhari wanda yake sada mu da ku kai tsaye a kafafen sadarwa na zamani, da Malam Yakubu Jafar da yake hidimar rarraba shi, da ɗaliba ko kuma mai hidimar ƙasa mai neman sanin makamar aiki Hajiya Aisha. Nasiru Abbas Babi da na jagoranci shirin a wannan gabar nake cewa mun barku lahiya, sai mu tara wani mako. Masu salam.